Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Auren Jidda wallafar Amina Slimzi. Fitarsa ke da wuya, Aisha ta shigo wadda duk tattaunawar da ake yi suna ɗaki kuma duka suna ji. Wuri ta nema ta zauna tana kallon yadda Jidda ta kwantar da kai a cinyar Umma tana shishshekar kuka. Abida da Nafisa a tare suka fito su ma suka zauna. Nafisa ta nemi gefen Jidda ta tallafo ta tace, "Ki yi haƙuri Abla, ki nemi zaɓin Allah, kukan ba shi ba ne abin yi. Idan aka bi ta maganar Abba tabbas hakan gaskiya ne. Dan ni zan so ki koma gidan ya Abdallah ko dan waccan bakar dagar ta mutu ta san baki bar mata mijin ba. Ina so ki koma a yi gugar jigida da ke da ita a gidan Abdallah. Ina so in ga da wani ido za ta kalle ki." Abida ta amshe zancen da faɗin, da wani ido ko za ta kalle ta banda idon da ta kalle ta da shi. Na daɗe da tsanar wannan Ramlan wallahi tun da daɗewa. Abla ta maida ta kamar uwarta, komai ita take faɗawa. Gashi ta gama sanin sirrinki da mijinki, ta aure miki shi, ta bar ki da zawarci da zubar da hawaye. Ni gaba ɗayan kuma haushi kuke bani wallahi. Abida ta miƙe tana ta masifa ta nufi kicin. Ajiyar zuciya Umma ta ja ta sauke ta ce, ni tausayi yaron nan Bilal yake bani wallahi. Abba ne ya fito za shi masallaci yana gyara agogon hannunsa. Ya ce tunda tausayi yake baki sai ki aura masa ita. Ko da yake ban isa da Jidda ba, amma dai ina tunasar muku da cewa da sabon gini gwanda yaɓe. Ya fice. Umma ta bi shi da kallo ta ja dogon numfashi ta sauke ta ce, Allah ya zaɓa abin da ya fi zama alkhairi. Ku tashi a yi sallah, gashi can ana kiran sallar la'asar, abban kuma sallah ya tafi. Jidda da ƙyar ta iya miƙewa, ƙafafuwanta sun yi tsami, da ƙyar take taka su, ta nufi ɗaki, idanuwanta sun kumbura sun yi jajar. Ta shige ɗaki ta ajiye wayarta a gefen gado, ta cire gyalanta, ta jefa a kan gado, ta nufi ban ɗaki don ta yi alwala. A cikin ban ɗakin kuka ta saki sosai, tana yi tana alwala, haka ta fito ta sanya hijabi ta tada sallah. A ɓangaren Ramla kuwa ƙwanƙwasa gate ɗin gidan ta yi ta shigo. Mai gadi ya ce, barka da zuwa Hajiya. Wani irin kallo ta yi masa a wulakance wanda ya yi sa'an ubanta har za ta wuce ta dawo ta ce, mai gidan ya dawo ne? Ta tambaye shi cike da isa tana ɗaga kai sama ita ga mai gida. Eh ya dawo, bai daɗe da dawowa ba yana ciki. Yana ba ta amsa ta yi gaba tana kaɗa kai. Girgiza kai baba mai gadi ya ce, ikon Allah, wannan yarinyar fitsararriya ce. Na daina shiga sabgarta kafin ta wulaƙanta ni. Dan ko mai gidan baya min magana haka gatsal gatsal. A fili yake maganar sannan ya zauna a bencinsa da ke jikin gate ya ƙara kaɗa kai ya ce, Allah sarki ‘yar albarka Jidda, Allah ya dawo da ita gidan nan in ga ƙarshen cin amana. Allah ka daidaita tsakaninta da mijinta. Baba ya ɗaga hannu ya shafa sannan ya ɗauki rediyonsa ya kunna ya ci gaba da saurare. A falo yake kan dadduma, sallah ya sallame ta shigo cike da masifa da takaicin ya baro ta a gidan su Hajiya. Wato daga bulaguran nasa sai yayo gida ko? Ta ce Abdallah, wato ba dan na gaji da cin kashin da kake min ba na taho da a can zan kwana kenan ba za ka biya ka ɗauke ni ba. Ka baro ni a can gidan su Hajiya ko? Wani kallo yake mata sama da ƙasa yana azkar ɗinsa. Sai da ya shafa sannan ya gyara murya ya ce, can ɗin ba gida ba ne daji ne kenan? Kau da kai ta yi sannan ta juyo cike da masifa ta ce, ai ko gida ne ba za ka baro ni ka dawo gida ba, ni ka bar ni a can ina zaman jiranka bayan wulaƙanta ni da Hajiya da ƙannenka ke yi kamar mujiya. Yara zama yayi akan daddumar yana watsa mata harara cike da takaici ya ce, idan kuma na manta da ke a can gidan fa sai me? Abdallah, ka manta da ni kake cewa? Ka san me kake faɗa kuwa? Mantawa da ni a wani waje? Cikin kakkausar murya ya ce, ni waliyi ne da ba zan yi mantuwa ba kenan, kuma ai ke ce kika mai da kanki mujiyar a wajen su, mara haƙuri kawai. Allah ya bawa Jidda haƙuri, ita da ake mata wanda ya fi naki ai haƙuri ta yi ko? Wata girgiza Ramla ta yi cike da masifa, ta tube ɗan kwalin kanta ta jefa akan kujera ta gyara tsayuwa ta ce, Jidda daban Ramla daban, ba zan yi tolerating iskanci da rashin mutunci ba wallahi. Don haka gwara ma ka sani, kai ma wani take-taken naka duk na fahimce ka, saboda zaka dawo da tsohuwar matarka kwartuwa ko? Yatsa ya ɗaga yana nuna mata sannan ya yunkura ya miƙe ya ce, kada ki kuskura ki ce zaki zagi Jidda, idan kina tunanin saboda ita nake wulaƙanta ki to ki abin da zaki, mara mutunci kawai. Kuma bari ki ji, baki ga komai ba wallahi in dai akan Jidda ne, sai ma ta dawo gidan nan kun yi zaman kishi da ita. Ki sa ido ki ga tsantsar biyayya a wajen matar aure ta gari. Idan ta dawo gidan nan ke ba wata bace sai kin kwashi kashinki a hannu wallahi, mara tarbiyyar banza mara tarbiyyar wofi. Ya kafe ta da idanu, sai ga hawaye na zuba daga Ramla. Kallonsa take yi cikin wani irin yanayi, yayi kwafa ya shige ɗaki ya barta a nan tsaye ta bi shi da kallo. Sannan ta ja da baya ta zauna a kujera. Dafe kai Ramla ta yi cike da bakin ciki ta furta, na shiga uku. Tun yanzu kenan Abdullah ya so mai min cin kashi, ina ga matarsa ta dawo. Insha Allahu Jidda ba za ta dawo gidan nan ba, dan dawowarta cikin rayuwar Abdullah tamkar masifa ce a gare ta. Ta yaya ma za a ce Jidda za ta dawo gidan nan? Ai idan na bari Jidda ta dawo to fa na ci baya. Shiru ta yi ta sa hannu ta share hawaye ta ce dole ma in san mafita. Makirci zan haɗa miki Jidda, sai kin gwammace kiɗa da karatu. Matuƙar kika shigo gidan nan sai kin yi kukan da ya fi na da. Tunda kika sa na zubar da hawaye a kanki kuma aka ce min mutunci. Ta zabura kamar wata zautacciya ta yi cikin ɗaki ta faɗa kan gadonta ta kifa kai. Soyayyarsa ke hura mata wuta a zuciya. Ji take yi tamkar ta tashi ta shiga ɗakinta ta rungume shi ta bashi haƙuri. Amma ƙasan zuciyarta kishi ne mai tsanani ke a zazzalarta. Tunda Abdullah ya shigo ɗaki ya rufe kansa da makulli ya cire jallabiyarsa yake kuka kamar ƙaramin yaro. Har kansa yayi da bango yana kuka yana roƙon Allah ya sa kada Jidda ta kuɓuce masa. Bilal ne ya shigo gida daga wajen mahaifinsa yake can kamfani ɗinsu. Murmushi ne fala fuskarsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana cikin farin ciki. Cike da ƙosawa Zainab ta yi murmushi ta ce, yaya bi sai fara'a kake yi kamar an yi maka albishir da gidan aljanna ko kuma an ce an baka auren Jidda. Dariya suka kwashe da shi har da su Zuhura. Wani kallo ya yi mata ya san da gayya ta yi maganar. Hakan ya sa ya shafa kansa ya ce well kusan hakan dan daɗi ya mallaka min ofis yau, sannan ya yi min alkawarin zuwa nema min auren Jidda gobe insha Allahu. Don haka ya umarce ni in je in gana da mahaifinsa in nema masa izinin zuwa. Tsalle Zuhura da Rufaida suka yi suka ce lallai za mu sha biki. Wow, bikin da ba a taɓa yin irinsa ba a dangi. Kai shashashu marasa hankali shine abin ihu kuma kuka cika min kunne, ba sabon ba za a yi biki a gidanku ko? Momi ce ta yi maganar cikin sigar tsokana. Nan da nan idan Zainab ya cicciko da kwalla tana kallon Bilal ya sakar mata murmushi ya dawo gefenta ya ja kumatunta cikin sigar tsokana ya ce kumatu kumatu kamar kin sha ko? Harara ta watsa masa cikin wani irin yanayi tana ƙoƙarin danne damuwarta ta ce wa ya sani ko yis ɗin na sha na haɗa da baking powder. Momi ta ce ato ki rinƙa ramawa ki barbari yana tsokanar ki haka, babban kwabo kawai duk ya zubar da girmansa. Rufaida ta kyalkyale da dariya ta ce yaya sai zumuɗi yake yi, baka jin kunyar momi zaka yi aure ko? Hararta Bilal ya ce to munafuka kin jawa kanki, dama yanzu zan kai Zainab wajen Jidda ba za mu je da ke ba, ki zauna ki ci munafuncinki. Kallon momi Rufaida ta yi ta ce momi kin je ba zai je da ni ba kuma na san za su biya su ci daɗi, ni sai a bar ni a gida kenan. Girgiza kai momi ta yi ta ce wa ya isa autar momi da daɗi, ai kafar su kafar ki, idan kuma ba za a je da ke ba sai dai fa a fasa fitar. Taɓe baki Bilal yayi ya ɗaga kafaɗarsa yana ƙoƙarin kiran Jidda yayi hanyar fita falon zuwa nasa ɓangaren. Wani kallo zai tabi Bilal da shi ko kifta ido ba ta yi, idan ta sun cicciko da hawaye. Rufaida ce ta zunguri momi ta nuna mata Zi wadda ta yi nisa a kallon Bilal har ya ɓace bata sani ba. Girgiza kai momi ta yi ta farta a ƙasan zuciyarta ikon Allah. Zuhura da Rufaida cike da gulma suka yi wa juna wani kallo suka yi murmushi sannan suka haɗa baki suka yi gyaran murya. A firgice Zi ta juyo suka haɗa ido da momi. Rufaida da Zuhura suka kwashe da dariya. Momi miƙewa ta yi ta bar su a nan ganin Zainab ta sunkuyar da kanta ƙasa. Momi na barin falon ta ce wa Zuhura cikin wani yanayi sis ina ji jibi zan wuce Katsina, ta faɗa muryar ta na rawa. Jibi kuma ku da kuka zo yi mana hutu, ai Ammi ta ce ita ce za ta zo ta ɗauke ku. Dan Allah yaya Zi kada ki yi mana haka kin ji. Girgiza kai ta yi tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar idanta ta miƙe ta ruga da gudu ɗakin su. Zuhura da Rufaida su ma miƙewa suka yi suka bi bayanta. Rigingine ya kwanta yana maƙale da wayar idanuwansa a limshe yake magana. Me yasa nake jin ki cikin wannan yanayin Habibti? Me aka yi miki? Bayan lafiya launi da ke muka yi waya ɗazu, ko wani abu ne ya ɓata miki rai? Kada kai Jidda ta yi daga inda take zaune ta idar da sallar isha'i. Hawaye ne ya silalo mata tace me ka ji ne Bilal? Me yasa kake tunanin an yi min wani abu? To ko an yi min wani abu, ai dole in mance da koma me aka yi min, in ajiye duka wata damuwa a gefe in yi magana da farin ciki na hasken rayuwata. Ta sa hannu ta share hawayenta. Rintse ido yayi ya buɗe su cikin hasken lantarkin da ke ɗakin sa suka kashe masa ido, yayi saurin rufewa ya ce, ina jin sautin muryarki kamar hawa yake ɗiga daga kyawawan fararen idanuwanki. To idan ma su ne ke zuba, ina so su kafe yanzun nan ta hanyar samun daddaɗan.
Daɗin labarin aure na da ke. Ina mai baki albishir da cewa zan zo yanzu zan yi wanka ki yi min iso wajen Abba. Dadi na ya ce in zo in tambaya masa zuwa nema min aure da zai yi gobe ko jibi insha Allah. Bilal ya karasa maganar yana yar dariya. Cak ta tsaya tana kallon wani sashe na cikin ɗakin. Hawaye na ambaliya a ƙwayar idonta. Tsoro ne ya cika ta. Hakika ba ta da labarin da ya fi wannan daɗi a rayuwarta, amma ya abbanta zai ɗauki maganar? Ko da ya ce ba zai mata auren dole ba, amma tana jin nauyin tunkararsa da zancen turowar mahaifin Bilal. Zai ga kamar maganar da ya yi mata ne ɗazu. Hello Habibti, na ji kin yi shiru kamar wadda aka ɗauke wa wutar NEPA. Ko duk farin cikin burinmu yana gab da cika ne? Cije leɓe Jidda ta yi, ta saita kanta sannan ta ce, hakika babu wani labari da ya fi wannan al'amarin daɗi a rayuwata a halin yanzu. Farin cikin da na tsinci kaina a ciki ya wuce tunaninka Bilal. Tabbas idan burinmu ya cika na same ka a matsayin mijin aure, na fi kowace mace sa'a a duniya. Numfashin jin daɗi Bilal ya sauke, ya shafa sajensa ya ce, tashi ki shirya ki faɗa wa Abba. Nan ba da jimawa ba zan zo gidan, zan taho da Zainab tana so ta ganki, sannan yau ƙanne na su Zuhura za su zo su ga antinsu. Idan ya so ke ma nan da kwana 4 zan zo in ɗauke ki in kai wa momi na ki gaishe ta ko? Murmushin jin daɗi ta yi ta ce insha Allah. Suka yi sallama ta kashe wayar. Bin wayar ta yi da kallo tana jin kanta cikin wani yanayi na farin ciki na burinsu zai cika. Tabbas ta ƙosa ta bar Abdallah ta huta kafin ya hura mata wutar da za ta kasa kashewa. Sai dai ƙasan zuciyarta tsoro ne cike da zuciyarta ta yadda za ta sanar wa abbanta zuwan Bilal da buƙatar su. Karɓar da Abba zai yi wa Bilal shine babbar damuwarta. Cikin minti 20 Bilal ya tsula wanka, ya sha farar shadda, ya murza hularsa, ya yi matuƙar kyau sosai kamar wani balarabe da kayan Hausa. Fitowa ya yi falo yana zabga ƙamshi, yana gyara hannun rigarsa. Momi ce kaɗai a zaune a falon ya ce Momi barka da dare. Barka da ango, sai ka ce yau ne ake ɗaura auren, ka ganka kuwa ɗan Momi, tabarakallah masha Allah. Murmushi ya yi wanda ya ƙara masa kyau ya ce Momi ba kya rabo da tsokana. Na ce ina yaran nan ne su Zuhura, na shirya fa, idan ba su fito ba zan yi tafiya ta in bar su gaskiya. Bai rufe baki ba suka fito, kowace ta ɗauki ado sun yi matuƙar kyau. Rufaida ta ce gaskiya yaya kayi kyau sosai, ka ganka kuwa sai ka ce wani ango. Hararta yayi sannan yayi gaba ya ce munafukai kawai, ku biyo ni mu tafi dare na yi. Na ji kamar muryar Dadi ma. Dadi ne ya ɗaga labule ya shigo yana tozali da su ya soma murmushi. Kaga yaya da ƙannansa uban 'yan mata kenan. Kayi kyau sosai, halacen gidan zaka je ko? Cikin wasa Dadi yayi maganar. Bilal ya saukar da kansa ƙasa cike da kunya ya ce Dadi barka da dawowa. Sanda zuwa Dadi suka haɗa baki gaba ɗayansu 'yan matan. Cikin sakin fuska Dadi ya amsa da faɗin kar dai a yi dare. Ya ƙarasa falon Bilal ya yi gaba suka haɗa baki wajen faɗin sai mun dawo Dadi. Ya ce a dawo lafiya ya faɗa cike da kulawa. Tafe suke a mota minti minti zi takan kalli Bilal ta ji ajiyar zuciya. Haka kawai shi ma ya saci kallonta sai ta bashi tausayi. Hannunsa ya miƙa mata ya ce mai kanwas ya da satar kallo na haka. Kau da kai gefe ta yi cikin shagwaba muryar ta na rawa ta ce ni ban kalle ka ba, idan ma na kalle ka kai da wani ido ka san na kalle kan. A ɓangaren Jidda kuwa fitowa ta yi daga ɗaki sai zuba kamshin turare take yi, powder kawai ta shafa a fuskarta, fuskar nan ta yi fayau. Ta dubi su Umma su ma ita suke kallo, kallon da suke yi mata ya sa ta ɗan tsargo. Umma barka da dare ta faɗa tana ƙoƙarin yin hanyar ɗakin Abba. Barka dai, ke ina zaki je haka? Cak ta tsaya, zan ga Abba ne zan isar masa da saƙo. To shikenan yana tare da bako a ciki sai ki jira shi ko? Dan jim tai ta ce Umma bako kuma yaushe yayi bakon? Yanzu nan ba da daɗewa ba ne kuma babban mutum ne a ciki, don haka sai ki jira su gama sai ki shiga ko? Da ƙyar ta ja numfashi ta juya ta ce dama Bilal ne ya ce zai zo in yi masa iso wajen Abba. Jinjina mata kai Umma ta yi cike da damuwa a fuskarta. Kallon Umma ta yi tana so ta karanci yanayin nata amma ta kasa. Abu ɗaya ne ta hango yanayin kamar na damuwa a tattare da ita. Ba wani abu ba ne kuma tausayin halin da take ciki ne. Ta san san da ummanta ke yi mata har da shi Abban. Ta ce ba wayar ki ce take ringin ba a ɗaki, ki je ki ɗauka ƙila Bilal ɗin ne ya iso. Ki je idan bakon ya fita zan samu Abban naki. Cikin wani irin yanayi na rashin ƙwarin jiki ta nufi ɗakin ta. Bilal ne kuwa ke kiran nata a wayar, da sauri ta ɗauki wayar cikin wani irin yanayi murya a sanye. Hello Bilal, hello Habibti, gani a ƙofar gida mun iso. Sai ya datse wayar, ta bi wayar da kallo. Haka kawai ta tsinci kanta cikin matsananciyar faɗuwar gaba. Tare da tsaye sannan ta juya ta tsaya a gaban dressing mirror tana kallon kanta.
Yau kaɗai ta ɗan rame ta faɗa, hoda ta ɗauka ta ƙara shafawa ta gyara fuskarta sosai. Sannan ta zizara kwalle a kyawawan idanuwanta waɗanda suka ƙara kyau. Ita kanta kallon yadda idanuwanta suka yi kyau take yi. Tabbas maman Afi takwararta ta yi gaskiya da ta ce sirrin kwalliyar ɗiya mace shine kwalli. Ko baki kwalliya ba kika shafa kwalliya idanki zaki fito ras, kamar yadda ake cewa idan babu gishiri a miya to babu miya. To haka kwalliya take tafiya da kwalli. Babu mamaki abban Afi kullum yake ƙara santa. Juyawa ta yi ta buɗe drawer ta zari gyalenta baki ta rufe jikinta ta feshe jikinta da turare ta fito. Yadda take tafiya kaɗai zaka san Jidda bata da karsashi. Sai na dawo Umma, Bilal ne ya zo. Dan Allah idan bakon Abba ya fito ki sanarwa da Abba buƙatar Bilal na san ganin nasa. In ya so idan ya buƙaci shigowar tasa sai in zo in ji ko kun yi magana. Jinjina mata kai Umma ta yi tana kallon Jidda cike da tausayawa. Ta ce insha Allahu zan sanar masa sai kin shigo da Bilal ɗin. To Umma, sai na dawo. Ta juya ta fice. Umma ta kaɗa kai ta ce Allah sarki Jidda tana bani tausayi. Allah ya yi miki zaɓin alkhairi ya cika miki burinki. Ta faɗa a fili, su Abida suka haɗa baki wajen amsawa da amin. A waje kuwa tun kafin ta ƙaraso su Zuhura suka tarye ta, duk da yau ne rana ta farko da suka so maganinta. Cike da fara'a ta rungume su kamar ta san su. Antin mu barka da fitowa. Tuntuni muke waje mun kosa ki fito maganki. Yayi bi kullum cikin koɗa ki yake yi. Fara da fara'ar ta yi ta juya ga Bilal cikin wasa ta yi masa wata 'yar harara mai cike da kisa da soyayya wadda sai da ya ji numfashinsa kamar zai ɗauke dan ba ƙaramin kyau ta yi masa ba. Wato zama kake yi kana tsara ƙannena ko? Gashi sun zo ba su ga hakan ba dan ni ban wani haɗu ba. In ji wa anti, wallahi kin haɗu kamar Balarabiya, da a ce da rana muka zo ma ba za mu tafi ba sai mun yi hoto da ke. Zura da Rufaida suka haɗa baki wajen faɗin haka. Ita dai Jidda kada kai kawai ta yi cike da farin ciki. Sai a lokacin ne ta duba ɓangaren da Zainab ke tsaye a gefen Bilal na hagu ta kafe ta da ido. Zaro ido Jidda ta yi ta ce a'a mutuniyar afuwan, ashe tare da ke ake. Wayyo my sweet Aminiya, zo mu yi oyoyo mana. Tana ƙoƙarin ƙarasawa wajenta. Juya baya Zainab ta yi cikin sigar wasa take ɗaga hannu tana faɗin ni ƙyale ni bayan kin mance da ni kin share ni, ai ni na yi fushi. Murmushi Jidda ta yi ta haɗe hannayenta tana faɗin I'm so sorry my dearest sister, na yi laifi kuma na tuba. Bari in sa gwiwa ta a ƙasa. Jidda ta shiga ƙoƙarin gurfanawa da sauri Bilal ya dakatar da ita ya ce a'a ta haƙura, ai ƙanwata ce na ari bakinta na ci mata albasa. Zo mu je Habibti, akwai maganar da za mu yi. Kifta wazi ido Bilal yayi ta yi dariyar ƙarfin hali ta ce wato na sa masoyiyarka wahala ko? Shine kai maza kace ka amshi laifin ko? Lallai Majnun aje a yi soyayya. Can gefe suka tsaya da Bilal ya tsare ta da ido cikin wani irin yanayi mai cike da shauƙin soyayya yake jifanta da wannan kallon. Hakan ya sa ta ɗan zumburo baki cike da shagwaba kamar wata 'yar yarinya ta ce Bilal ni ka daina yi min wannan kallon, idan kana min ina jin wani abu. Kashe mata ido yayi ya ce sho kina losing control ne? Soyayya ce Habibti, amma yanayin naki gaba ɗaya is not normal bayan da kike kamar ko da yaushe ba, ko dai akwai wani abu ne. Girgiza masa kai ta yi cike da sanyin jiki ta sakar masa murmushi ta ce babu wani yanayi a tare da ni sai yanayi na shauƙin soyayya da ƙaunar Bilal. Sai kuma zuciyata da ke cike da mararin kewarka. Dan zaro ido yayi ce kewata. Kullum muna tare Habibti, yau ne ban zo da wuri ba sai yanzu, kuma na sanar miki ina tare da Abba a kamfani, shine muka tattauna akan maganar auren namu. Shin kin sanarwa da Abba saƙon zuwa na yanzu? Sun koyar da kai ta yi tana wasa da gyalanta. Eh to ban samu ganin Abba ba, yanzu haka yana da bako, amma muna tsaye kamar na ga wucewarsa ta ƙofar gidanmu ta baya. Na dai sanarwa da Umma idan bakon ya fita ta faɗa wa Abba, idan ka shirya sai in shiga yanzu nan in faɗa masa a yi maka iso ko? Oke babu damuwa is okay, yanzu ki shiga tare da su Zuhura su gaida su Umma kafin mu gama da Abban ko? Jinjina masa kai ta yi suka haɗa ido ya sakar mata murmushi. Ita ma murmushin ta maida masa cike da soyayya, sai dai ƙasan zuciyarta cikin tsananin faɗuwar gaba take. A cikin gida su Zuhura suka gaida Umma cike da girmamawa. Umma ta amsa ta yi musu maraba. Abida ta wuce da su ɗakin su. Jidda ce tsaye gaban mahaifiyarta tana kallon ta cikin sanyin jiki. Umma, kin sanarwa da Abba maganar zuwan Bilal? Yana so ya shigo ne. Idan Umma jajar kamar ta fashe da kuka ta ce, na sanar masa. Ki je ki shigo da shi kin ji, Allah ya ba da sa'a. Cikin sanyin jiki Jidda ta amsa da amin. Umma, amma ina ganin yanayinki kamar bayan da na fita na barki ba, ko dai akwai wani abu ne? Babu komai, kada ki damu kin ji, yi maza ki je ki shigo da shi kin baro shi tsaye, bari in sanarwa da abban naki. Umma ta miƙe tana ƙoƙarin ɓoye ƙwallar da ke maƙale a cikin idanuwanta.
Ba tare da Jidda ta yadda ba, ta juya gabanta na dukan uku uku, hantar cikinta na kaɗawa. To me ke faruwa Umma ke cikin wannan yanayin? Da alama akwai wani abu wanda Umma ba ta so Jidda ta sani. Da ƙyar take ɗaga ƙafar da ta fice. Bilal zaune yake akan darduma a ɗakin Abba, tunda ya shiga ya sunkuyar da kansa ƙasa ya kasa ɗaga kai saboda tsananin kunya, sai gumi ke karyo masa. Bayan sun gaisa cikin mutuntawa da sakin fuska, Abba ya tambaye shi abin da aka faɗa masa ko hakan ne na buƙatar neman izini. Cikin ladabi ya amsa da eh Abba, dama daɗi ne ya ce in zo in gaishe ka, sai in tambaya masa lokacin da zai zo ku yi magana shi da ‘yan uwansa. Masha Allah, madalla, Bilal ko? Eh Abba, Bilal ya amsa da kansa. To insha Allah zan sanarwa da Jidda lokacin da shi daɗin naka zai zo. Dan yana da kyau kafin ya zo ni ma na yi bincike akan ɓangaren naku, tunda mu ba yara ba ne, sannan kuma ba budurwa bace da za a tsaya ɓata lokaci. Ya ce to babu damuwa Abba. Madalla, babu wata matsala, Allah ya shige mana gaba ya kuma tabbatar da alheri. Insha Allah za ka ji daga gare ni, Allah ya yi muku albarka. Bilal ya amsa da amin Abba, na gode sosai, Allah ya ƙara girma. Ya durƙusa sosai ya yi wa Abba godiya sannan ya fito. A falo ya yi wa Umma sallama ya kwashi takalmansa a hannu, kansa a ƙasa ya fice. Jidda na zaune gefen Umma ta sunkuyar da kanta ƙasa. Tashi ki bi shi mana Jidda, kin wani zauna. Murmushin ƙarfin hali kawai Jidda ta yi, zuciyarta ke yi mata lugude kamar ana kaɗa ganga. Gumi ne ya karyo mata a goshi. Cikin jikinta kuwa kamar ana hura mata wuta. Zuciyarta cike da tsoro haka take biye da shi, tana ɗaga ƙafa da ƙyar har suka fice. Ya na ganki cikin wannan yanayin Habibti, kin ga yadda kike gumi kuwa kamar ke ce kika gana da Abba? Ba ke ya dace a ga kina gumi ba, ai ni ya dace a ga ina gumi. Ta ce Bilal kenan, ai dole in yi fargaba, baka san yadda zuciyata take a cikin ruɗani ba ne. Ba ta fuska Bilal yayi yana kallanta, shiru ita ma ta yi. Sannan ya numfasa ya ce, me yasa zuciyarki ke cike da ruɗani Habibti? Ki faɗa min ko akwai wani abu ne da ba kya son na sani. Ta ce a'a ko kaɗan, ka san shi aure yanda yake, hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai mun mallaki juna a matsayin mata da miji. Ta sakar masa murmushin ƙarfin hali, ya ce to ki kwantar da hankalinki akwai alamun nasara. Cikin firgici ta ɗago kyawawan idanuwanta ta fiddo su waje ta ce da gaske Abba ya amince za ka aure ni? Cikin subutar baki ta yi maganar. Gabansa ne ya faɗi ya ce a'a Habibti, ya kike wannan maganar? Da bai amince ki aure ni ba ne? Ki faɗa min ko kina ɓoye min wani abu ne? Take ta saita nutsuwarta ta girgiza kai ta ce a'a Bilal, ina cikin farin ciki ne shi yasa ka ji na ce haka, amma Abba bai da matsala. Ajiyar zuciya Bilal ya yana kallon ƙwayar idanta har lokacin gabansa bai daina faɗuwa ba, sai ya ja numfashi ya furzar da iska. Sannan ya numfasa ya yi mata bayanin yadda suka yi. Limshe ido ta yi cikin rashin ƙwarin jiki a can ƙasan zuciyarta. A zahiri kuwa bayyana tsantsar farin cikinta ta yi, tana ƙoƙarin mantar da Bilal subutar bakin da ta so ta yi, tana lura da canjin yanayinsa. Take ta shiga zabga masa shagwabar da bata taɓa sanin ta iya ba. Ta ce Bilal, ni dai ka sanar da ni irin tanadin soyayya da kulawar da ka yi min a gidan aurena. Ta turo baki tana masa magana. Dariya ma ta bashi sosai, ya kai hannu zai bige bakin cikin sigar wasa, da sauri ta kauce tana dariya. Shi ma dariyar yake yi, daga nesa yake kallon su, idanuwansa suka cicciko da hawaye, ga wani zazzaɓi da yake ji da ciwon kai. Ina ma a ce da shi Jidda take wasa take raha, yau matarsa da amininsa ne suke soyayya a gabansa. Matar tasa da yake so fiye da komai a rayuwa, ita ma kuma ta so shi, amma yanzu ta juya masa baya ga baki ɗaya. Hasken motarsa ne ya haske musu idanu, dan ba su san da zuwansa ba. Shigarsa gida ne ya iso yayi fakin, da sauri Jidda ta sa hannu ta rufe idonta. Yanda ya haske mata ido ya ja motarsa yayi kwana yayi gaba. Tsaki Jidda ta ja ta bi motar da harara cike da takaici. Bilal kuwa cije leɓensa ya dube ta ya ce sorry my love, kira mun su Zuhura mu wuce, dare yayi, gashi sun ce sai na biya da su sun sha ice cream. Ina ga gida za mu wuce kawai. Dan bata fuska ta ce a'a ban yarda ba gaskiya, ka kai su ka siya musu ko dan baƙuwa ga ta nan ita ma za ta ji daɗin zaga gari ko? Ni dai ka kai su kawai. Ta mararece murya tana tura baki. Yace shikenan, your wish is my command my baby, je ki kira mun su zan kai su insha Allah. Fari ta yi da ido ta ce na gode Bilal, ta juya ta shiga gida. Tare suka fito har wajen mota ta rako su. Sun daɗe tsaye da Bilal suna zuba soyayya kamar ba za su rabu ba sannan suka wuce. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade